To ina ga ba laifi ba ne in muka yi haƙuri aka ba shi gamsasshen lokaci da zai isar da saƙon da ya zo da shi. Kar mu riƙa damuwa, a'a za mu tafi a lokaci waye da sauransu. Ina ga wannan kuskure ne sosai. Na yi karatu gaban Sheikh Jafar, Allah gafarta masa. Ran da ake muhazara a masallacin Usman bin Affan, ina jin wani lokaci mukan yi sallan isha ƙarfe 9:30. Mostly wani lokaci ƙarfe 10 ake sallan isha. Saboda muhimmancin wanda aka gayyato da saƙon da ake son isar. Saboda za ku ɗauki tsawon lokaci ba a samu irin wannan daman ba. Abu ne na haƙuri. Kuma yanzu misali wani kallo ake, ko wani hira ake, ko wani wasa ake, ko wani fim ake kallo, ina tabbatar maka za a iya wuce wannan lokaci ba tare da an damu ba. So da haka ina kira kar mu damu. Zaman mu a nan akwai alkhairi, abinda muke tattaunawa akwai alkhairi, abinda malam ya zo mana da shi abu ne na alkhairi. Mu yi haƙuri, mu jure, mu fahimci abin da ake so mu fahimta, yadda za mu samu cikakken ilimin. Ɗan uwana Malam Ahmad yana da bayanai mai gamsarwa akan wannan bayani, amma saboda lokaci ya taɓa kawai ya, saboda me muna jin ba lokaci. Amma kuma har ga Allah ya kamata mu riƙa bawa irin wannan yanayi lokaci, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri ƙwarai da gaske. Allah ya sa kawo malaman da suka gabata, Allah ya sa mu dace. Kamar yadda malam ya faɗa, wallahi tarbiyya awannin da muke da su yanzu daga nan zuwa gobe sun yi kaɗan a tattauna tarbiyya. Ai minhajul muslim, shimfiɗaɗɗiyar hanyar musulmi ne gaba ɗaya. Wato abun mamaki,